أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin fatahi na samun manyan kuɗaɗe bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan shi ma sirri na Suratul Fatiha, sirri na Suratul Fatiha, kamar yadda muka bada wajen kwana 3 da ya wuce, amma akwai babanci tsakanin wannan da wancan. Idan ka aikata wannan sirrin, insha Allah zaka samu fatahi. Duk wanda yake neman buɗi, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ka yi wannan sirrin, zaka samu fatahi kuma harkokinka zai yi ta zuwan gaba, kuma zaka ringa samun manyan manyan kuɗaɗe bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a daina mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka: ana rubuta Suratul Fatiha kafa 41, kafa 41, sai ka wanke shi ka sha. Ina fatan gane. Sannan sai a sake rubuta wani Suratul Fatiha kafa 41, sai ka wanke shi da ruwan kaɗan. Idan dare ya yi, bayan sallar isha ko secondary, sai ka dan zuba garin lalle kaɗan. Idan ka dan zuba garin lalle kaɗan, sai ka wannan ruwan sai ka shafe jikinka da baki ɗaya ya rasa ko'ina. Ina fatan gane. Idan ka shafe jikinka da baki ɗaya ya rasa ko'ina, amma kafin ka yi sai ka yi alwala. Za ka fara yin alwala. Idan ka gama yin alwala, sannan sai ka shafe wannan ruwan rubutun da ka dan zuba lalle kaɗan a ciki, sai ka shafe jikinka da baki ɗaya. Idan ka gama shafewa, sai ka je ka zauna, sai ka yi nafila raka'a biyu. Idan ka yi nafila raka'a biyu, sai ka dinga karanta la haula, afwa, za ka yi nafila raka'a biyu bayan Fatiha, ka karanta abin da ya sawwaka. Idan ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal, istighfar 100, a salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. Sannan sai ka karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai ka yi kafa 1000, kafa 1000. Shikenan, sai ka roƙa bukatarka, sai ka tashi. Haka za ka yi har tsohon kwana 3. Za ka yi yau, a afwa, kwana 7. Za ka yi yau, gobe, jibi, har zuwa kwana 7. Kwana 7 ake yin wannan aikin. Insha Allah za ka samu buɗi kuma za ka ringa samun manyan manyan kuɗaɗe da yardar Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara.